أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Talata, wanda ya daidai da 13 ga watan Rajab, wanda ya dace da ranar da aka haifi wato Imam Ali alaihi salam, wanda yake khalifa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma imami na farko a wajen 'yan Shi'a, kuma wato ainihin mahaifi ga Imam Hassan da Imam Hussein, suriki ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Ali alaihi salam, kamar yadda ya tabbata a tarihi, an haife shi a cikin ɗakin Ka'aba, kuma shine mutum ɗaya tilo a tarihin duniya wanda aka taɓa haifa a cikin wannan ɗaki ɗin na Ka'aba. Imam Ali alaihi salam wato an samo falaloli da darajoji masu yawa, kamar yadda ayoyi da yawa suka sauka dangane da shi. Kuma wato ainihin Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa wato babu wata aya da ta ce ya ayyuhal lazina amanu a cikin Alƙur'ani mai girma face Imam Ali alaihi salam shine shugaban wannan aya ɗin. Kuma abu ne sananne ana ma Imam Ali alaihi salam laƙabi da Amirul Mu'minin, wanda kuma wannan laƙabi ne da yake ɓanta da shi banda sauran a'imma alaihimus salam. Wato daga cikin darajoji da falaloli na Imam Ali alaihi salam, wato a yaƙin Khandaq, lokacin da Yahudawa da mushrikai suka yo gangami domin su yi ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kwaf ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare kuma hakan ba ta kasance ba albarkacin takobin Imam Ali alaihi salam, wanda akwai wani riƙaƙƙen jarumi wanda yake a cikin kafirai ɗin wanda ake kira da Amr bin Abdulwud, wanda ya fito yana neman musulmai su zo a yi mubaraza. To amma kuma babu wanda ya ansa wannan mubaraza ɗin sai Imam Ali alaihi salam har sau uku. A na ukun ne manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya amince cewa ya fita domin ya je ya yi wannan mubaraza ɗin. Lokacin da ya fita, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa imani ga baki ɗayan shi ya fita, musulunci ga baki ɗaya ya fita, domin ya je ya yi faɗa da kafirci baki ɗayan shi. Kuma cikin iko na Allah da ƙudurar shi, Imam Ali alaihi salam ya nuna jarumta har ya kashe Amr bin Abdulwud, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan wannan yake cewa saran Imam Ali a yaƙin Khandaq wato tafi ibadan athaqalain, wato mutane da aljanu. Wanda kuma a cikin mutane ɗin nan za mu ga akwai annabawa, akwai manzanni, akwai bayin Allah na gari da waliyai, amma saran Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi ɗin ta fi wato ainihin ibadan mutane da aljanu. Ƙari akan haka, akwai hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda khalifa ma na farko ya ruwaito shi, cewa ambatan Ali ibada ne. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ceto, ya kuma azurta mu da ceton Imam Ali alaihi salam, ya kuma ba mu ikon yin hidima gare shi da zuriyan shi, da kuma ba da kariya a gare shi da bayanin mazlumiyar shi da na iyalan gidan shi, da kuma bin tafarkin su bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.